Ke ce nake yi wa ƙauna, so ya kama ni. Yadda nan zama domin ki ne ki ji akan so ne. Akan so, akan so, akan soyayya. Akan so, akan so, akan soyayya. Ke ce nake yi wa ƙauna.
Da. Sai yanzu ko?
Na kwana.
Lafiya kalau. Ban muku gargaɗi akan lattin zuwa makaranta ba?
Na Allah malaka ya ƙuri, wallahi abin hawan mu ne ya samu matsala a hanya, shi yasa ban fito da. Amma malam, insha Allah ba za mu ƙara zuwa latti ba, dan Allah ka yawo.
As from today, na haramta muku latti a makarantar nan. Kuma in dai za ku yi latti, zan ɗauki mataki. Sa ku ɗaya yau I am in love. Zan ɗaga muku ƙafa saboda yau ina cikin wani sha'ani, amma ba don haka ba da kun da ku wallahi. Amma billahi lazi kuka ƙara, wallahi dawa sai ta fi ku sauƙi sittin arhar rayuwa. Ku tayi ku je. A tayi a
To shikenan.
Takalman nan in kuka ƙara da su, wallahi na ƙwace. Kuma na ƙwace sayarwa zan. Dan ma ku ji. Marasa mutunci. Za ku dai wallahi mata ne ku da kundo. Wallahi.
Ai, wa nake gaya wa 3 3 ɗin nan. Ai, dole dole mun san yadda za mu yi da shi. Ko yana ƙoƙarin ya ranko gaba abin nan da kai. Za a ce ba mu so a lalle ba.
Hey! Kai, dan marasa tarbiyya ina ne kai? Kowa ya miƙe tsaye an gaida ni banda kai.
I'm sorry sir, ina ɗan rubutu ne.
Au, rubutu kake yi? Da ni da rubutun wanne ya na amfani?
Ka fi rubutun muhimmanci.
A kowa ya zauna. Everybody na zauna. Dai, kin samu guri ba ki da tarbiyya, kin samu guri kin yi irin wannan zaman gidanku ne nan? Ba ki iya zaman makaranta ba ne?
Sorry sir.
A kin wani barar da kin samu guri da ka ta samu katifa ko? To ina hankali. Wallahi ya riki mutum. To a kiyaye ni. Ni kaina ne wannan ba daɗin kaina nake ji ba fa. Eh class. Ba a gane. In kishin ƙasa ake a yi mana ta China man. A rinka koyarwar da Hausa kamar yadda nake yi. Tatsuniyar mu ta ran nan a ina muka tsaya ma?
Gizo da Ƙoƙi.
That is why. Gizo da Ƙoƙi. Za mu dora daga inda muka tsaya. To matsalar ɗaya yau ban samu na da shinkafa yadda ya kamata. So nake in samu tuwon dawa mai ƙwarin gaske in dirka. Amma na samu na ko da abin da za a yi. Yau fa 'yan mata fa ba ku yi min wannan sunan ba, ku ga wannan sunan ba.
Invisible very much. Thank you very much. Invisible very much. Ina ƙaunar ku. Wannan. Sha Allah wannan goge shi zan wallahi. Ai na ya a zo a gaba yadda za a kora a makarantar nan. Ya haka za a bani.
Baƙo ma ana ta rubutu ne?
Wallahi ina ta fama.
Wallahi malamin ne akwai son loda mutane.
Na ga matan da suka fi wannan yarinyar ba a makaranta ba sun kula ka, sun nuna suna son ka, ba kula su ba, amma sai wannan jaririyar.
Look abokina, yarinyar ce ta kwanta min a raina, amma na san me zan yi.
Me za ka yi?
Kawai zan tunkare ta ne in bayyana mata abin da ke cikin zuciyata na dangane da soyayyata.
Kar ka soma, ina mai baka shawara.
Abokina, kai da za ka ƙarfafa min gwiwa kuma za ka zo min da wannan abun?
Ba haka ba ne. Akwai abin da na sani dangane da yarinyar wanda kai baka sani ba.
Ka ji wani zance. Bayan muna tare da kai a makarantar nan aka kawo ta, ka ce ka san wani abu a kanta. Na Allah share kawai abokina. Ni kaga kawai gunta ma zan yi wa.
Ke nake yi wa ƙauna, so ya kama ni. Yadda nan zama domin ki ne ki ji akan so ne. Akan so, akan so, akan soyayya. Akan so, akan so, akan soyayya.
Jiya ma baya amma bari ni kawai in bar shi sai zuwa gobe.
Akan so, akan so, akan so.
Kuma fa ce in zo yana so ya gani.
Akan so, akan soyayya.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Ah, kuna nan kuna tattaunawa kenan.
Eh wallahi kaga ma muna tare da baƙon mu.
Ai baƙuwar tamu ce, na ga kullum fushi take yanda kika san an mata laifi a makarantar nan.
Ka san idan kana baƙo dole ka fuskanci wannan ƙalubalen.
Gaskiya ne aminanci. Zainab, barka dai.
Akan so.
Zainab, Mustapha fa yana miki magana.
Ke Allah rabu da shi, ni ba wannan ta kawo ni.
Ranki ya daɗe. Ya kamata ki amsa min sallama saboda kyauta ce a musulunci. Tunda yanzu kin gani da ke ai mun zama ɗaya.